Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Aliyu Sise.
Shi ma Allah ne.
Ya Abubakar Cota.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Gibirima.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Gibirima.
Shi ma Allah ne.
Nace Aliyu Harazimi.
Shi ma Allah ne.
Nace Aliyu Harazimi.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Abul Fatihi.
Shi ma Allah ne.
Nace Abdullahi Mai Kano.
Shi ma Allah ne.
Nace Abdullahi Mai Kano.
Shi ma Allah ne.
Nace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Nace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Farkon nan ma Allah ne, kuma ƙarshen nan ma Allah ne.
Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Nace komai Allah ne, kuma kowa Allah ne.
Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
To, shayi wai wahadatul wujudi suke nufi. Na'am.
To, ai wannan kamata yin ware mai babi guda rana guda.
Na'am.
Domin Maulana Mushi Ibrahim yana cewa wai fa in hada an nahajin nabiyyi Muhammadin ala nahjihi ma ishtu fawa Hamidu. Yace da a samu wani ya kauce daga tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yace to ni kan da ina nan akan tafarkin Annabi Muhammadu. Don wani ya kauce akan tafarkin manzo Allah ba zai sa ni kuma na rabu da Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yana faɗin cewa ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni ad-dahr jaddu bara'i. Yace ya ku mutane, ku kiyaye wasa, ku bi Annabi Muhammadu. In ba haka ba matukan zamani za ku yi ta tafiya, ni ba ni ba ku. Babu ni babu ku, tafiyar ku daban, tafiya ta daban. Amma kafin mu wuce nan, kar ya zama mai sauraro ya ce a to ai to ko maya ne koya musu aka yi. Ni kuma na kawo maka yadda shi Shehu Radiyallahu ya faɗa. Shi din na ya ce shi bawan Allah ne. Fa Barhamu Abdullahi bil hikwi la'izun fala yahtashi naban wa kaidan wala hina. Yace ni Shehu Ibrahim bawan Allah ne, Abdullahi fa bawan Allah, ni bawan Allah ne, bil hikwi la'izun, na kuma yi riko ne da kunkumin Sayyidina Rasulullahi, ma'ana na fake ne da garkuwan manzan Allah, ni annabi ne garkuwa na. Sai haka tunda na fake da manzan Allah, ba na jin tsoron wani kaidin mai kaidi, ba na jin tsoron sukan mai ƙaho, ba na jin tsoron mai sara suka, duk ba na jin tsoron su. Kowa ya faɗa abin da zai yi, ba na jin tsoron ko mutuwa ne, ba na jin tsoron a yanzu mutu. Musiba ma da annoba ba na tsoron su, balle mutuwa ban tsoronta. Saboda me yasa? Na san da wanda nake tare, ina tare da Annabi Muhammadu. Sannan yana ce nusalli kama kana nabiyyu musalliyan nasumu kaza nakfu sabila sumaidi'i. Yace muna yin sallah kamar yadda annabi yake sallah, kuma sannan muna azumi, muna bin hanyar annabin nan jagora sadauki. Wannan fi kula nubqi nuridu siratahu na hujjuka hajjil hashimiyyi mutabbai. Muna ciyar da dukiya, ba mu bari ya saura, kuma muna yi ne don muna nufin tafarkin manzon Allah. Muna yin aikin hajji kamar yadda Annabi Muhammad ya yi aikin hajji. Nukarriru haqqan la ilaha suwa allazi lahu al-khalq wal amru al-azim at-tamannu'i. Muna ta maimaita la ilaha illallah, kullun aikin mu kenan la ilaha illallah, babu wani Allah sai Allah. Kai yace wala qaddara saqalan turran annana mutamassikuna bi sunnati al-adnani. Duk halittan Allah sun sani mu muna riƙe ne da sunnan Annabi Muhammad. Kuma wannan abin da gaske ne in ke gaya maka, sun sani cewa shehu yana riƙe da sunnan manzan Allah. Domin inda zan baka misali za ka yi mamaki, musamman munan ƙasashen mu na Afirka, duk wanda kaga ya tsaya ya ce Allahu Akbar, ya kama hannu ya sa ƙirji, sunnan annabi ne ya kwaikwayo, amma silar koyarwa Shehu Ibrahim. Duk wanda kaga ya tashi yayi tara ya yabi Annabi Muhammadu, yayi tara yayi tara ya zuba kirari wa manzan Allah, wannan sunna ne mai kyau, sunnan Allah ne kuma sunnan manzan Allah ne, kuma sunna ne wanda Shehu Ibrahim shi ya kafa ta ya dabbaka ta. Duk wanda ya tara mutane ya karanta musu Alkur'ani, Ya tara mutane, ya haddatar da yara, ya buɗe musu makaranta da tsari irin da ake yi, tsarin tafis. Dukka da aka ga sunnan Shehu radiyallahu anhu shi ya kaba wannan tsarin. In an tambaye ka waye kafin zuwansa ya buɗe wannan makaranta irin tsarin da ya zo da ita wanda yanzu ake yi, zaka ga babu. Kuma da ɗan izalan da ɗan shi'an da ɗan ɗarikan da mai dukka yanzu da yawa ita ake amfani da ita. Duk wanda zaka dinga ganin kaloli kaloli, wai da duka wannan sunan Annabi Muhammad ne, ana kwaikwayon wanda shi ya raya wa'annan sunnonin. Man ahya sunnatan kad umitat, ya raya sunna ne wanda an kashe wannan sunnan, wanda manzo Allah ya faɗi falalan wanda ya wannan aiki. Suna nan da yawa wanda ban isa in haddade su ba. Saka mutum ne mai ƙoƙarin bin sunnan manzo Allah, kuma halitta dukka sun sani akan wannan abun. Nahnu al-ula darasul kitaba wa sal kitaba wa nahnu ahlul Hajj wal arkani. Mu ne wa'inda muka karanta alqur'ani, ya ce ka tambaya ka ji tambaya alqur'ani, mun karanta alqur'ani. Mu ne wanda an yarda da mu ne ma'abota aikin hajji tun a zamanin sa, aikin hajji ɗai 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 ɗai, ba wasa ba ya kana, tun kafin jirgi sai da ya bi ta ƙasa ya je aikin hajji, tun daga Kaulaha ya bi ƙasa, ya hau ƙasa, ya hau moto, ya hau abin hawa babur, ya shiga jirgin ruwa, sannan kuma ya bi ƙasa daɓe ya isa garin Makka tun kafin jirgi ya hau. Haka ya tafi ya je aikin hajji da wannan tafiya a ƙasa. Kafin nan kuma banda wanda aka dinga tafiya a jirage. Duk wannan yana a matsayin shi Allah ne? Duk wannan yana a matsayin shi Allah ne?
Na'am.
Sannan kuma duka wannan yana cewa ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abgudu kufranan kanarin tulahibu. Ni ɗin nan ku shaida ina son manzo Allah, kuma ina kin kafirci kaman wuta wanda take kuna. To amma abin da zan yi magana a nan shine, wannan waƙoƙi da aka yi, mu ma kaza ne, mu ma kaza ne, su da kansu sun san ƙarya suka yi, shi sa ƙarshe suka ce ashe wahdatul wujudi ne muke nufi. Ma'ana suna so su yi tawili akan bayanin da suke yi. Akwai babi mai girma a babi na tasawuf wanda ina so idan mun zo karatunmu kawai ba wai kuma zan zo ne na yi kawai abu ba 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 a duk wanda ya ce wane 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 Allah ne bi ta'ayin ya ayyana, wannan kafirci ne. Ba a ce ma wani Allah, ba a ce ma wani Allah.
Allah kafirci ne kawai.
Ba a ce ma wani Allah.
Insha Allah.
Amma akwai hali, hali yana itiradi. Ba ka ce kai Allah ba, ka ce kafi Allah ma kai kuma ba kafirce ba. Ba fa ka ce kai Allah ba. Hadisi ya inganta wanda yana kyautata tun cikin Sahih Muslim. Hadisi wanda ɗaya daga cikin sahabban Annabi manzo Allah na ba da labari. Yace a zamanin baya wani daga cikin mutane ya shiga jeji yana cikin tafiya, yayi tafiya, yayi tafiya, yayi tafiya. Bayan yayi tafiyar akan raƙuminsa, ruwansa yake, abincinsa yake, yana ɗan kwantawa bacci kawai sai ya tashi ya buɗe ido bai ga raƙumin ba. Ya zauna a jeji, bai san gaba bai san baya ba, har ya bari zai mutu. Ya kwanta bacci kawai ya buɗe ido kawai sai ya ga raƙuminsa a kansa. Sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya ce Allah kai bawana ne, ni ne Allahnka. Ya gaya wa Allah ya ce Allah kai bawana ne, ni ne Allahnka. Manzo Allah sai ya ce akhta'a min shiddatil farh, kuskure ne yayi saboda tsananin farin ciki, ya shiga cikin dimuwa na jazba ne. To akwai hali da takan bijiro wa mutum. Irin wannan halin Ibn Taymiyyah ya ce zaka iya cewa babu komai a cikin riga na sai Allah, kuma kana nan kalau, in ji Ibn Taymiyyah.
Okay, what shayi wannan jazban nan yawanci ana faɗa akwai waɗanda ba su yi karatu ba sani ba.
Za mu zo mu yi bayani. Shi amfanin karatun kenan yau.
A taƙaice kamar ya fita hankalinsa ne ko dai a'a, me ake nufi da
Shi jazba wani hali ne, ko bakin ciki ya same ka, ko farin ciki ya same ka, ko abu ya fi ƙarfin kanka, sirri ya zuba ya fi ƙarfin kanka. Amma ba ya fin kwana 3. Hali ne wanda ba ya fin kwana 3. To irin wa'innan yanayi mutum yana iya furuci da abin da ba a faɗi. Amma kuma suna nan duk wannan da mu zo karatu in Allah da zai kawo muka yinsa. Shi yasa muka ce a koma gida din, mu koma gona. A koma a bibi abin da yake akwai. Allah ya taimake mu. To abin da yake so na yi magana kenan akai. Saka akwai babi na maganganu daban-daban mun zo za mu tattauna su. Allah ya ba sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a, gaskiya mun samu matsala da ɗayan namban da kuka sani. Mun samu, amma bari mu fara ba 'yan TikTok dama. Wayanda suka san wasu nambobi na daban za su kira kan wani. Yau shai ya fara wannan karatu. Kai da baka samu ka.